Import zai kai mu gallery. Za mu je gallery kenan mu ɗauki wani picture ko wani abu makamancin haka sai mu kawo. Gashi nan. Import zai kawo ni gallery wayana. Sai in zo in selecting abun da nake so yanzu misali. Sai in clicking nashi kawai. Sai in clicking nashi. Duk abun da na gani a nan ɗaya daidai ne abun da nake son ɗauka, zan yi clicking. Shine wannan kenan. The next thing a nan shine muna da draw. Draw wanda kawai zane ne. Mutum zai zana wani abu ne kawai da shi. Sannan muna da shapes. Mun ce shapes yana cikin element na graphic design. A shapes muna da kala kalan shapes, ga sunan circle, ga su oval, ga wannan duka dai wanda mutum yake so. Amma wadda dai aka fi amfani da su shine wannan circle ɗin da kuma wannan triangle ɗin, shine kawai abun da aka fi amfani da su. Sannan muna da Bezier. Ana amfani da Bezier a graphic design wajen zana wani abu ko kuma bin zanen jikin wani abu a fitar da shi. Shine amfanin Bezier. To, bayan nan muna da arrow. Arrow wannan amfanin shi kawai nuna wani abin ne kila a zane a ce nan shine zuwa wuri kaza, nan shine zuwa wuri kaza. Sannan muna da wannan sizes ɗin. A nan muna da backgrounds, su ne background colors. Za mu iya canza background color namu. Sannan muna da transparent, za mu iya barin shi a farinsa. Sannan muna da image size. Girman wannan page ɗin kamar yadda na faɗa custom, nan shine wurin custom. Yanzu da na sa 1000 gashi na ga kamar na ƙara ma paper ɗin tsayi nan kenan. Sannan muna da crop. In mutum ya kawo hoto yana so yayi cropping nashi shine zai zo yayi amfani da wannan. Sannan muna da image. Image su ne abun da yake cikin graphic design ɗin amma mutum zai iya ɗaukowa daga waje ya kawo. Wanda a hankali hankali za mu je wurin.